Wato wannan gayan da kuke gani ya saki bidiyon wannan yarinyar yana yin baɗala da ita. To ku sani cewa ba iya bidiyon ta ya saki ba. Akwai bidiyoyi guda 10 a ƙasa. Wasu sun ce bidiyo ya fi 30. Wabdan ne na mata da yawa ya fitas. Kuma yadda ka san ita wannan tana kuka tana neman afuwa a gurin shi, kusan duk majority haka suke yi. Ɗaya farkon ƙida kenan. Sannan na biyu, ku sani cewa Allah bai da imani kuma bai kyauta ba, kuma ɗabi'arsa ce, ɗabi'arsa ce, ba wai yau ya fara ko kuma a kanta ba ko wata soyayya yake yi da ita ba. Kuɗi yake badawa a zo a same shi har gida ya baje hajar shi ya saki. Akwai update guda 10 waɗanda suna nan duka sun fito, mata kala daban-daban. Wasu suna bari a ga fuskar su, wasu ba sa bari, wasu an san su, wasu ba a san su ba. Sannan wannan yarinyar da kuke ɗaukar hotonta kuna dangantawa da wannan Halimatu Shehu, san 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 ba ita bace, ko hanya ba su haɗa ba. Idan kuma baka fahimta ba, sai ka duba goshinsu, ka duba hancinsu, nan zaka samu fassara. Kawai dai ita tana da kyau, ita ma tana da kyau, shine sai kyan ya haɗu wuri biyu sai kuka danganta kamar ita ce. To ba ita bace, kun gane? Ba ita bace. Ku daina ciwo yar mutane mutunci, kuna bata mata suna, ba ita bace. Sai mu je next topic. Wato yan uwanmu mata, ƙanninmu, yayunmu, iyayenmu, kakanninmu, wato ku yi haƙuri, ku dogara da yadda Allah kuka ga ya aje ku. Idan Allah ya ka gidan talakawa, ya san abin da ya sa ka anan. In kana da dama, ka yi aiki tukuru domin ganin cewa ka goge wannan sunan. Idan ba ka da dama kuma, ka ci gaba da addu'a, Allah ya rufa maka asiri har ka bar duniya. Ko mu da kuke gani maza, akwai abubuwan da muna son su, muna son mu yi su, a gan mu da su, mu fito duniya ta gan mu da su, mu fito a ce mu ne. Amma idan muka duba cewa suna tare da zubewar mutunci, ko ka je ka yi sata, ko ka je ka yaudari wani ka cuce shi, a zo ana zagin ka, ko kuma a bi ka bashi har gaban Allah, ko ka zo ka je wani katon banza yana suluka da kai don ya baka kuɗi ka biya wa kanka buƙata. To duk sai in kai tunani da wannan, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron lalacewa da zamani, sai ka kama kanka. To yana da kyau mata ku gyara, ku yi haƙuri ku gyara. Sannan wannan yarinyar da kuke gani kuna zagin wannan namijin, ba wai bai yi laifi ba, no, ya yi laifi. Kuma so ku kai shi kotu, ku sani ba fa gidan ubanta ya je ya same ta yi mata wannan abin ba. Kafa ta wanke ta tashi tun daga gidansu ta tafi ta isko shi, wala Allah hoton ne, wala Allah gidan shi ne, ta je dai ta same shi. Kuma kuna gani, idan ka saurara da ke, kowace tana kwana 2, kwana 3 ne a gurin shi. Yanzu duk macen da ta yarda ta je ta yi kwana 3 a gurin namiji, ta san komai zai iya faruwa da ita. Za ta iya mutuwa, muguwar rashin lafiya za ta iya kama ta a ciki. Amma duk ba ta yi tunani da wannan ba, kawai samun biyan buƙatar ta da zai biya ta ta tafi ya fiye mata, shi ne a gabanta. Sannan shi wannan mutumin ba ko yana yi ne kawai yana soyayya da ke yi miki ba, ba soyayya yake ba, kuɗi yake biya ƙasa, cash yake biyan kuɗi. In ya fara soyayya da ke, sai ya yaudare ki da kuɗi, ya biya ke zo ya wannan abun da ke. Baka san iyakan matan da yawa haka a shafin nan na TikTok ba, amma dai iya 10 ne nasu ya fita. Da haka Allah Ubangiji ya bamu ikon gyarawa, Allah Ubangiji ya shirye mu, ku kuma Allah Ubangiji ya sa ku gane wannan kwaɗayin ba shi.